Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin kwalliyar zamani. Shirin kwalliyar zamani shiri ne da muke duba muku batutuwan da ya kamata ku yi kwalliya a zamanance da ma yadda ya kamata a yi kwalliyar. Lokaci ya bamu mukan ɗauko muku yadda ya kamata a yi kwalliyar, sannan kuma mukan tattauna da waɗanda suka ƙware a fannin kwalliya. A wannan makon, duba da lokacin sallah ne sa za mu tattauna tare da abokiyar aiki don kwalliyar 'yan mata ta sallah, wanda daga bisani kuma za mu tsallaka mu je mu gane wa idonmu yadda 'yan mata suka yi kwalliyar sallah a birnin tarayya, inda za mu leƙa wasu daga cikin wajejen da mata suka ziyarta a lokacin sallah. Za mu kasance tare da Firdausu Umar Aliyu. Firdausu, barka da zuwa.
Yau barka da.
Na ga har yanzu kwalliyar sallah bata sake ki ba.
A to, ai sallah bata yi da wucewa ba, har yanzu ana yi.
To madalla masu kallo, ku biyo mu domin ganin yadda za mu gudanar da shirin da ni da ita. A dakace mu, idan muka dawo za mu tafi kan shirin namu gadan-gadan.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkamu masu kallo da dawowa, inda yanzu za mu tafi kai tsaye kan maudu'in da na labarta mana. Firdausi, me za ki ce a kwalliyar sallar bana? Wanne kwalliya 'yan mata suka fi ragargaza a kwalliyar nan? Dogwayen riguna ne, riga da zani ne, tirikwata ne, riga da wando ne, me 'yan mata suka fi dagargaza a kwalliyar nan?
Gaskiya sallar bana alhamdulillah za a ce.
Masha Allah.
Amma abu shigar da tafi burge ni kuma shigar da aka fi yawan yi ta dogayen riguna ne.
Masha Allah.
Wasu za ki ga sun sa jalabiya, wasu kuma za su ba da lace ɗinsu ko atamfarsu a yi musu dogayen riguna.
Kayan su kenan. Masha Allah.
Shine shigar dai da tafi a wannan sallar.
burgewa Masha Allah. To mu tafi kai tsaye. Idan kika ɗauke sallar Idi, dama ranar an riga an san mata suna saka hijabai ne su tafi masallaci, yayin da maza kan sa jallabiya, manyan kaya da dai sauransu. In muka ɗauka daga ranar 2 ga watan sallah har zuwa yau, dogwayen riguna zaki kiyasta kamar guda nawa kika ga mata sun saka?
Ba za su ƙirgu ba.
Suna da yawa kenan.
Gaskiya.
Masha Allah.
Kusan dai ni gani nake yi, ni ma dai karan kaina na fi sha'awar doguwar riga.
To amma kuma ai na ga ba doguwar riga kika saka ba.
Eh, amma na sa half gown ne da zani, amma ni dai abin da na fi sha'awa doguwar riga, kuma ta fi sauƙin al'amari. Kawai ka zuba abinka, adonka ka fita.
Gaskiya. Shikenan. Yanzu mata da suke sa doguwar riga, musamman masu amfani da mai aljihun nan, a saka a zura hannu, Me zaki ce kan wannan?
Gaskiya. Gaskiya doguwar riga mai aljihu tana kawo sauƙi da dama.
Ki ce duniya ce.
Duniya ce. Kin ga ma maza na cewa wai yanzu da aka samu mata suka fara suka aka fara yi musu riga mai aljihu, idan suka sa hannunsu cikin aljihun nan jinsu suke kamar suna wani ɗaga kansu sama kamar maza.
Riga mai aljihu. suke kansu ɗaya. Sosai kuwa.
Gaskiya doguwar riga mai aljihu ta kawo sauƙi da dama. Kin ga abubuwan da duk zaki riƙa a hannu zaki iya sa su.
Sosai.
Zaki iya fita Zaki iya fita ki ji ba caji a wayanki, zaki sa cajar ki, zaki sa purse ɗinki ma, zaki sa kuɗin ki, komi kayan kwalliyar ki ma zaki iya tura su ciki.
Kamar waya haka duka zaki sassaka aljihu. A har ka ki ce 'yan mata har kayan kwalliya suke sawa.
Ɗan jan bakin ki da ɗan susun ki zaki iya sa shi cikin aljihu.
Masha Allah.
Ba Sannan za ki iya jire wani gida a baki kyautar wani abu, ko ɗan nama ne ko ɗan drinks ne. Har za ki iya sa abinki cikin aljihu ba wanda ya gani.
Haka fa na ga wata yarinya ita ma ta saka kwalban Maltina a aljihu.
Eh.
Ki ce sauƙi ne ya zo mana.
Kuma ba za ta ma nuna ba saboda doguwar Eh, ba za ta nuna ba.
A buɗe take. Masha Allah. To, madalla.
Gaskiya sauƙi ne, doguwar riga sauƙi ce kuma duniya ce.
Madalla. To 'yan mata, kun dai ji Firdausu ta ba mu shawarar cewa doguwar riga duniya ce. Kuma kin san menene ita doguwar riga? Shin a ganin ki ta fi wa gajeru kyau ne ko kuma ta fi wa dogwaye kyau?
Ni gaskiya ganin nake kowa ma za ta iya mishi kyau idan dai aka fidda ta yadda ya kamata.
In shape ɗin ya fita kenan.
Eh, za ta iya ma gajere kyau, za ta iya ma dogo kyau.
To masha Allahu. To 'yan mata na cikin gida, kun ji dai shawara mafi sauƙi, domin su kansu ma telolin da muka tattauna da su, kin ga a wancan satin da ya gabata, su kansu telolin sun faɗa sun ce ɗinkin doguwar riga ya fi musu sauƙi a yanka shi a taƙaice. To kun ji masu amfani da dogayen rigunan su ma sun ce ya fi sauƙi. Idan muka dawo kan wajejen da aka yi shagulgulan sallah da aka gudanar a babban birnin tarayya, na san akwai gurare da yawa. Wanne kika samu damar halatta, kuma wanne kika ga mata sun fi kin gane dai kyau a gurin?
Ai ni lungu da sako na wurin ba inda ban leƙa.
Masha Allah.
Ko ina mun leƙa dan saboda kar a bani labari.
Kin san fataken mu an ce idan mu a Gaskiya ne, ku kasance da Tozali TV domin idan mu a ko ina kuma idan ku a ko ina.
A ko ina kuwa.
To ya kika gano abu?
Gaskiya abun masha Allah, abun burgewa.
Masha Allah.
Kowa idan kika gani kusan ya ƙura wankan shi.
Masha Allah.
Za ki ga wannan ta yi kyau, sai ki ga wata ma ta ninka wata.
Kyau.
Wallahi gaskiya wurin masha Allah.
Ke kin san wani park da muka je da na ga wata kwalliya zamanin yar ƙauye. Kin san me ya bani mu sha'awa a kwalliyan yarinyar? Haka ta ɗauki me ake cewa, ina irin abin da face mask ake cewa ko irin wanda muke gani a fina-finan nan na India ake ɗaukan shi ana sawa ɗin nan. Kin gane irin tattoo ɗin nan?
Na gane shi.
Haka yarinyar nan ta ɗauki tattoo ɗin nan. Ga kin baki faɗi wata hula ba. Na ga wata hula da aka dinga sata a wannan sallar. Ina irin hulan nan ta 'yan shanu da ake yawo da ita?
Na gane ta, salamu alaikum zan ce. Ina shiga gurin hular da na ci karo da ita kenan.
Alaikum salam. Masha Allah.
Wata ta ci ado, ta ci doguwar riga, ta kawo ta ta sa.
Ta saka.
Da ita da ƙannenta.
Kuma wankan nan ya fita lokaci guda.
Gaskiya, Gaskiya.
Gaskiya. Kuma kin san menene? Ni ma abin da ya ƙara burge ni a hular, babu yaro babu ƙarami, yara su saka, manya su saka.
Ni ma fa hular na burge ni, don cewa na yi idan ma na san inda aka saida ta zan je in sayo ta.
A to Gaskiya ya kamata ki siya ki kawo mana wannan teburin namu.
Gaskiya.
Gaskiya ya kamata ki siya ki kawo mana ita wannan teburin namu, sai mu sharhi akan hular da ma yanayin da 'yan gayu suke sata. Kuma kin ga hular, kamar yadda na gani, na ga 'yan gayu su sa, su ma iyaye su saka, gashi ta kare rana ta yi sauransu.
Eh, ta kare rana, sannan kuma gani nake ma kamar za ta ƙara fidda ma kwalliyarka.
Gaskiya za mu je mu gani.
Gaskiya.
Masu kallo, ku biyo mu domin ku gane wa idon ku tsarabar da muka samu damar ɗauko muku a ziyarar wasu daga gidajen sallah da muka je muka yi. Idan lokaci ya bar mu za mu sako muku gabaki ɗaya, amma idan lokaci bai bar mu ba za ku ga kaɗan daga ciki, sannan kuma da yadda 'yan mata suka gwangwaje a wannan wajen. Gani da ido ya fi a baka labari. Ku zo mu garzaya domin ku gani da idonku. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin da muke kawo muku shirin kwalliyar zamani. Shirin kwalliyar zamaninmu na wannan makon na musamman ne, inda muka yi duba dangane da kwalliyar da mata suka yi a yayin bukukuwan sallah, inda muka yi tattaki muka je har inda mata da dama suka halarta. Wanda muka samu damar ɗauko muku ba don komai ba saboda ku ga kwalliyar da mata suka gwangwaje yadda aka yi a sallah, domin cewa lokacin sallah lokaci ne da mata na cikin gida ma sukan gwangwaje kwalliyarsu. Bahaushe ya ce gani da ido ya wuce a baka labari. Ku biyo ni domin ganin waɗannan zaratan 'yan mata da kuma yadda suka yi kwalliya yayin Wannan gabatar da sallah. To, suna? Za ki fara gaya mana sunanki, sannan kuma ga ki a wannan waje, wani irin farin ciki zaki?
Ok, sunana Hafsat Idris Ɗanbatta. To alhamdulillah, na ji daɗin kasancewa a nan because it's very fun. Muna nishaɗi, gashi akwai abubuwan siya da siyarwa kala-kala, wanda kake so shi zaka zaɓa, iya kuɗinka iya shagalinka.
Gaskiya na ga kwalliyarki ta musamman ce ma da kika yi. Dama za a iya cewa kwalliyar sallah kika ko kuma da ki haka kike kwalliyar ki? Kin yi kyau fa. Ga wannan tebin naki na hula ya bada show.
Gaskiya normal, gaskiya haka nake make up dan bana heavy make up, ba ma wani kwalliya ne ba, kawai dai just normal outfit ne, ba wani ai sallan ma ya ɗan wuce.
To, barka da sallah ga masoya.
To ke ma barka da sallah, ina kuwa fatan alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairi.
To, na gode. Ɗinkin ki ya min kyau. Kai, gaskiya yayi kyau, gashi kin yi tuma cikin ɗauko mayafi. Kin ga yadda kika yi kyau tun daga can da na taho nake kallon ki, me sirrin ne?
Salatin Annabi ne.
Oh, salatin Annabi ne. Na ɗauka ma kwalliyar sallah kika yi.
Eh, har da shi kuma da salatin Annabi.
To gaskiya madalla. Wane kira zaki ga 'yan mata ki ga su kasance su ma suna fitowa mai kyau irin haka? Ya zamto kuma kisa an ce mace 'yar kwalliya ce. Wane irin jan kunne zaki wa mata?
To dai A taƙaice dai ba abin da zan ce shine kawai kowa dai ya tsaftace jikin shi, tunda kin san mace 'yar kwalliya ce, dole sai ka fito ka yi kyau wani zai ganka ya ce yana so. Shine kawai.
To suna?
Sunana Zainab Ɗanbatta.
A Zainab Ɗanbatta, ki ce 'yar garin mu ce ke ma. To shikenan, in zan tafi Kano zan zo mu tafi.
To Allah ya kai mu.
Na gode.
To ni ce.
Ya agogon ki ne ya fara yi min kyau.
Allah, na gode sosai da sosai.
Me za ki ce wa 'yan mata su ringa kwalliya suna sa agogo? Kin gani hannuna ba agogo.
Gaskiya ya kamata agogo ya ƙara kyau.
Yana ƙara kyau. Ce shine sirrin kenan. To gaya mana sunan ki ga kike kasance a wannan
Sunana Fatima Idris Ɗanbatta. Kuma gashi yau mun zo Hype Community, mun zo Idul Bazar. Masha Allah, waje yayi kyau, komai yayi kyau, gashi muna ta samun farin ciki da annashuwa, gashi kowa yayi kyau. Ina kira ga wannan taro, duk wanda ma bai samu ya zo ba, lallai ya tari gaba. Zai zo ya ga abin mamaki.
Kwalliya irin ki zaki ce musu?
Eh, Sosai ma.
A gida ma su dinga yin kwalliya? Au, kina yi a gida kenan?
Eh, to ai mace 'yar kwalliya ce, dole sai da kwalliya zaka fito, dole zaka yi kwalliya kuma a ganka da kyau, ko ba haka ba?
Gaskiya kam, na gode mutan Ɗanbatta.
Thank you.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Barka da sallah za mu fara cewa.
To, eh, haka dai. Haka ya fi.
To, an yi sallah lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillahi.
Gashi mun zo mun same ku a wannan gurin.
Eh.
Shin zaki fara gaya wa masu kallo cikakken suna, sai mu je ga wahalar da aka sha wajen haɗa abin nan? Don ga ce mata a irin wannan gurin abin a tafa muku ne.
Gaskiya, to alhamdulillahi. Da farko dai sunana Zainab Yunusa. Ina ni 'yar garin Kano ce kuma ina zaune a nan Abuja.
Masha Allah.
To, shi dai wannan taro mun soma shi ne saboda abu ne na alfahari. Mun duba mun ga babu abin da ake yi na al'ummar musulmi in ya zo lokacin sallah, za ki ga kowa daga ai bacci, dan yawon sallan nan ma an rage shi, daga ai waya, mutum zai dai sha kwalliya ba gurin zuwa, ballantana a nan garin Abuja. Shine muka ce to, wani irin ƙarfin gwiwa za mu haɗa mu zo mu yi abin da ba a taɓa yin shi a nan garin Abuja ba, kuma mu yi shi yanda zai ƙayata ya ƙayata.
Gaskiya kam, gashi wannan abin da kuka haɗa ya ƙayatar.
Ya ƙayata. Alhamdulillah.
Wani irin wahala zaki ɗan tsakurtawa masu kallo ganin cewa kun haɗa zunzuratan matasa wanda za a iya cewa kun ba su ƙarfin gwiwa wajen ganin mai ƙaramar sana'a ma ya zo ya tallata sana'arsa.
Gaskiya. Alhamdulillah.
Shin abin babu wahala?
Sosai. To, akwai wahala sosai, ba zan yi ƙarya ba, akwai wahala sosai. Ballantana kun ga dai kun ga girman gurin da muka yi amfani da shi. Akwai kuɗin biyan kuɗin gurin na farko, akwai wanda suka zo masu kawo game, masu bouncy castle, masu shafa fenti ma yara a fuskansu, da shi ma kan shi decoration ɗin nan duk da kuke gani, duk abu ne ba abu mai kuɗi kaɗan ba. Saboda me? Saboda muna son mu yi shi in grand style yanda duk wanda ya zo zai yaba kuma zai so ya dawo wani sallah. Daga an ce sallah na zuwa, suna tunani, to me wannan ƙungiya ta Hype It Community za ta mana a garin Abuja? Ba lallai sai sallah kaɗai ba. Muna yin taro na yara kafin azumi, mu koya musu sanin cewa ga amfanin azumi, ga me yasa ake azumi, ga abin da za su yi lokacin azumi ya zo. Kimanin shekara 3 zuwa shekara 18, muna raba su into age groups, sai mu musu mataki-mataki, sai mu musu abubuwa. Akwai karatun littattafai da muke yi, a'a, za a yi su art and crafts, zane-zane, da
Masu kirkira ma an ba su dama.
Eh, an ba su dama, eh.
Wane kira zaki wa masu irin waɗanda suke da halin da za su iya gabatar da irin wannan abu da kuka haɗa amma kuma ba su yunƙuro ba? Wane kira zaki gare su?
Kiran da zai shine haɗa gwiwa yana da amfani matuƙa sosai, domin mutum ɗaya ba zai iya yin irin wannan abun ba. Amma in aka haɗa gwiwa, ballantana kin ga addininmu na Musulunci ya koyar mana da haɗa gwiwa wurin yin abubuwa. To mu amfanin abin da muke kenan. In kin lura za ki ga yadda muka yi wurin kasuwancinmu ba yanda ake a other fun fairs ba ne ba. Za ki ga babu vendors da yawa, amma kuma mun yi shi haka ne saboda a zo, ba wai don a zo a sai da kaya muka yi wannan taro ba. Mun yi shi ne saboda kowa ya zo ya samu abin da zai yi. A'a, masu wasa ne, akwai beautiful setup da kuka gani wanda iyalai za su zo su zauna da ƙawaye ko abokanai, a zauna a ji daɗi, a samu nishaɗi, ga kuma abinci kala-kala. Vendors sun fi guda 20, da masu shinkafa ne, masu gashi ne, masu kayan sanyi ne, balantana a wannan ranar, kin gane, kowa dai saboda mu haɗa gwiwa mu. Alhamdulillah, akwai wajen sallah na maza daban, na mata daban. Akwai kuma inda mata masu shayarwa za su shiga su shayar da yaransu ba tare da buɗe jikinsu a cikin mutane ba. Kuma in kun lura akwai masu ɗauke shara ma, ɗauke datti suna nan, za ku ga suna yawo da ledansu na bola da abin tsince datti, saboda duk abin da muke yi muna tunanin ya za mu yi mu kawo addini farko kafin other things, sauran abubuwa su biyo baya. Addini shine first abin da muke dubawa.
Masha Allah. Gaban mu ta ƙarshe, ki amfani da wannan damar ki miƙa godiyarki ga waɗanda suka taimaka miki ganin kin cimma wannan ƙuduri, ko in ce kun cimma wannan ƙuduri naku.
To alhamdulillah, muna miƙa godiyarmu farko ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu rai da ikon cimma wannan buri namu. Akwai abubuwa da dama that needs improvement. Alhamdulillah, muna da sponsors da dama da partners kamar ku Tozali TV, media partners mu. Akwai kuma other sponsors, akwai Preserved Pearls, akwai Ani, akwai BLC Africa wanda ya zo. Vendors mu da kuke gani, kafin a zo wannan taro an musu special business coaching session yanda za su sayar ma mutane da kayan abubuwan da suke da in sun zo taro haka. Kinga ba abu ne mai sauƙi ba ne, abu ne mai wuya. Sai da aka kawo specialist, is a business specialist, muka kawo shi ya musu coaching ɗin nan. Alhamdulillah, muna godiya.
What's your name? Say Halima Babale. Say your full name. Yeah?
A fara. Kai, kin yi kyau. What is your name? Ya sunanki? Dago mu gani, ya sunanki?
Halima da Babale Kachalla.
Halima, kai.
Halima da Babale Kachalla.
Waye miki kwalliyan nan? Kin yi kyau, daina murza idon mana. Waye miki kwalliyan nan? Kin san kin fi ni kyau? Kin yi kyau?
Eh.
You are too fine ko? Oya, Idi Mubarak, sai Idi Mubarak.
Idi Mubarak.
To masha Allah. To masu kallo, yanzu zamu ke kika mata kwalliyan nan?
A masu kwalliya ne suka yi.
A to ai na ga ta ma fi ki kyau.
A ba komai ai.
To za ki gaya masu kallo sunanki?
Sunana Aisha Gurama.
Ga ki a wajen, ban ga kin yi kwalliyar sallah ba.
Ah.
Sa glass ɗin in gani. A ki sa glass ɗin mana.
A kake damu.
A kin cire shi?
Na ji kunya.
Kin fi kyau fa da glass ɗin.
Ba matsala.
To me za ki ce dangane da wannan taro?
A wallahi na zo wajen nan na ji daɗi, na zo na yi having fun da ni da friends ina.
Dan abin da ya kai ki kenan? Na ɗauka ma yawon sallah kika zo.
A na zo ta sister na.
To masha Allah, muna godiya.
Thank you. Bye bye.
Zaidu. Zaidu.
To.
Masu kallo, da fatan kun nishaɗantu da wannan tsaraba da muka taho muku ta kwalliyar sallah da 'yan mata muka yi, ko kuma in ce 'yan mata da iyaye, ko Firdausi, don gama a kwalliyar sallah nan babu 'yan mata
ba. Dan na ga ba yaro, kowa ne fa in ba
dan na ga mai hijabi a wajen, mai doguwar riga a wajen, mai liƙabi, kaga kenan kowace.
kowa, Sannan ma wurin idan baka shirya ba, baka je da kuɗi ba, to an baro ka baya.
A to shikenan. Masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kwalliyar zamani. A madadin ni Hafsat Ibrahim da na kasance da ku da taimakon abokiyar aiki Firdausu Umar Aliyu ganin shirin ya zo gare ku. Firdausi, ai sallama da masu kallo.
To masu kallo, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.
To madalla masu kallon mu, a nan za mu dakata. Rabi'u Nasir ya tace shirin ya zo muku ta akwatin talabijin naku. Zainuddin ya tsaya min a na'ura. Nake cewa ku kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wasu sababbin batutuwan a shirinmu na kwalliyar zamani.